Masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci, kuma a wannan ɓangare namu na labaran al'ajabi wanda yake zo muku daga tashar Al'ajabi Online TV. A cikin labaran za ku ji cewa wata mage ta bi jam'in sallah yayin da ake sallan tarawihi. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Wata mage ta ja hankalin duniya a yayin da ta gabatar da sallan tarawihi a cikin jam'i. Lamarin ya faru ne a ƙasar Algeria. Ana tsakiyar gabatar da sallar tarawihi, kwatsam sai ga wata mage inda ta yi tsalle tare da haye kafaɗar liman a yayin da yake cikin gabatar da karatun Alkur'ani. Limamin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tausasawa magen tare da shafa jikinta da nuna ƙauna da tausayawa a gare ta. Hakan liman ya ci gaba da shafa jikinta har ma ta haye kafaɗarsa, daga ƙarshe ta sauka da kanta. Tun bayan bayyanar bidiyon lamarin ya ja hankalin al'ummar duniya, inda kowa ke ta tofa albarkacin bakinsa, musamman a shafukan sada zumunta. An yaba ma limamin matuƙa irin yadda ya dage ya ci gaba da ba da sallah ba tare da an sami wata tangarɗa ba. Wannan ne muke cewa mu haɗu da ku a wani labarin namu.